العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتأتي في بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله، muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da wannan safiya ta Litinin, yau muna 16 ga watan Shaban, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1445, wacce ta yi daidai da 26 ga watan biyu, watan Fabrairu kenan na miladiya 2024. Cikin al'adarmu da muke karyawa da wannan babbar mu'jiza ta Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, Alƙur'ani, wanda muna duba ayoyi gwargwadon yadda halara ta yadda. To, a cikin nazari da nake yi ko takara ko kai kawo a saukoki, so da yawa wannan babbar mu'jiza, in ka ji wani wa'azin da Alƙur'ani yake nunawa, sai ga kaman ma baka taɓa jin gurin ba, kaman baka taɓa karanta gurin ba. Kullum Alƙur'ani sabo ne, saboda mu'jiza ce almustamirra ala taqubis sinin. Mu'jiza ce wanda Allah ya ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wacce kullun ci gaba take daga nan ila abadil abadi. Na taho cikin wata sauka, ina cikin Suratu Hudin, da na zo kan aya ta 84, kissan nan ta Annabi Shu'aibu, sai na ga wato Alƙur'anin yanzu ma yake magana da mutanen yanzu. Gashi kuwa wato a Alƙur'ani yana ba da hikayoyi ne na shekara dubbai, dubban shekaru yake bayarwa, sai ga halin mutanen da ake faɗa ya yi daidai da mutanen yanzu, halin da ake ciki musamman na tsadar rayuwa ɗinnan, harkar abin da ya zama na wato cimaka da halayyar da 'yan kasuwa suke yi na ɓoye kayan rayuwar ɗan adam. Shi ɗan adam ajiyar Allah ce, halifar Allah ce, alkhalqu iyalillah, wato halitta iyalan Allah ne. Ba wai Allah yana da ɗa ko yana da ‘ya ko yana da mata ba. A'a, duk mutumin da yake so ya ga walwala, to ya baiwa al'umma walwala. Kuma mai ƙoƙarin kawo al'umma walwala, ko da ba musulmi ba ne, shi ma Allah sai ya ba shi walwala a iya rayuwarsa. Duk mutumin da ya tsaya kai da fata wajen ciyar da al'umma gaba, to Allah yana ciyar da shi gaba. Idan musulmi ne, wannan mutum ya samu ci gaba a duniya kuma ya samu ci gaba a lahira, kuma bayan sama ta ci arzikin wannan walwala da ya kawo al'umma. Shi yasa wannan kissa ta Annabi Shu'aibu, maganar awo, kayan awo, kayan aunawa da taimakon al'umma take magana. Shi yasa abin sai zamana a yau mu al'umma manzo Allah, musamman 'yan Afirka, musamman 'yan Najeriya, musamman mu arewacin Najeriya da muke da'awar musulunci, musulunci yana da kyau, masu hannu da shuni da duk wasu masu dama, kowace iriya ce wanda za a ce sun bi hanyar da za su sauƙaƙa wa al'umma, to su yi iya bakin ƙoƙarinsu. Bari dai mu ji waɗannan ayoyi na waɗannan nassoshi na Rabbul Izzati da Allah yake hakaitowa cikin wannan littafi a cikin kisar Annabi Shu'aibu. Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya ce,
وإلى مدين أخاهم شعيبا.
Yana gaya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, yana gaya al'umman manzo Allah, ya ce, wa ila Madiyana akhahum Shu'aiba, ai arsalna Shu'aiban kenan, mun aiko Annabi Shu'aibu Ila Madina, zuwa garin Madina, wato an turo musu akhahum, ɗan uwansu, shi ɗan uwansu ne na jini. Yana daga cikin sunnar Allah ya tura annabi ɗan gari ya bayyana da shi a gari kamar manzan Allah. Daga nan kuma annabi hijira ya koma Madina, garin hijirarsa. To Allah yana turo annabawa manzanni, wasu a cikin kabilunsu, wasu kuma ya tura su wasu garuruwa. To wannan shi ɗan uwansu ne, in ji Allah. To da Allah Tabaraka wa ta'ala ya tura shi, Allah yake hakaitar da abin da ya faɗa. Masu sauraron mu su yi haƙuri da jin irin waɗannan tafsirai, muna duba nassin Ƙur'ani ne, iya nassi, ba littafin tafsiri ne a hannunmu ba. Sai Allah ya ce,
قال يا قوم اعبدوا الله.
Annabi Shu'aibu ya ce da jama'arsa, wannan al'umma, ya qaumi, ya ku jama'ata, ubudullaha, ku bauta Allah, wa'azi kenan, ku bauta wa Allah.
ما لكم من إله غيره.
Malakum min ilahin, ba ku do na Allah fa, ghairuhu, in ba Allah ba, la ilaha illallah. Dama manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a hadisi, afdalu ma qultu ana wan nabiyuna qabli la ilaha illallah. Mafificin abin da na faɗa da ni da annabawan da suka zo kafin ni, la ilaha illallah. To kowane annabi akan kalmar tauhidi yake yin wa'azi, sai dai a hukunce-hukunce ne na takalifu ake samun canji, ko a ɗan ƙara wani abu a nauni, ko a rage wani abu a nauni, amma dai asalin abin la ilaha illallah. Malakum min ilahin ghairu, ba ku da wani Ubangiji in ba Allah ba.
ولا تنقصوا المكيال والميزان.
To wannan kenan, annabi guda aka turo akan harkar awo, akan harkar awo ɗin nan, saboda shine abincin al'umma. Sura guda ce ma akan suratul Tatfif, sura guda Allah ya saukar, saboda ma faratna fi kitab min shay'in, ba mai sakaci mun bar komai ba a cikin littafi. To magana cimaka ɗin nan da ake cikinta, Allah Tabaraka wa ta'ala ya hakaitar. Annabi Shu'aib yana cewa wala tanqusul mikyala, kar ku tauye mikiyal, wato sikeli, sikiloli, wato ababen awo. Wannan awon ya auna da na abincin, da na ɗora kaya a ga lamba da komai. Matuƙar saye da sayarwa kake, kar ka cuci mutum a cikin abin da ya zo saya a gurinka. Kana sana ka tauye wani abu. Ai can suratul Tadbib ta yi wailul lil mutaffifin allazina hum idza iktalu ala nasi yastawfun wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsiruna. Azaba, kurin azaba ya tabbata ga masu tauye mudu, masu tauye kowane abu na awo, ko na ɗora nauyi, ko na aunawa. Su ne waɗanda in za su je gurin mutane su auno, za su tafi da na gogaji, babban kwano, amma su in za su aunar sai sa ɗan ƙarami wanda sun bubbuge shi ya yi kaɗan, ba sa cikawa. To nan ma haka dai abin yake. Wala tanqusul mikyala, kar ku tauye ma'aunai
والميزان.
da abin ɗora nauyi. In an ce mikiyal, kaman kwanan awo, wal mizan, da kuma sikeli. Kowanne wato mura'atin shari'a, kar ka cuci waninka. Ko awon yaji ne kuwa. Annabi Shu'aibu ya ce,
إني أراكم بخير.
ni ina umartar ku, shine arakum, ina ganin ku kenan, ina umartar ku, ina muku wa'azi bi khairin, da alhairi. Matukar kun bi ni, wallahi alhairi ne. Kowane annabi manzo da ya zo a zamaninsa, matuƙar an bi shi, an gaba da alhairi. Ina umartar ku da alhairi.
وإني أخاف عليكم عذاب يوم محيط.
Kuma ni ina je muku azaban nan ta rana, wato yaumin muhit, rana mai kewaye, yau mutubular sara'ir, ko ranar da za a hallaka kun iji. Ina je muku wannan azaba, ina ji muku tsoron azaban nan ta rana mai kewayo. In ka ɗauka ranar da aka hallaka su ko kuma ranar tashin alƙiyama, duka ta yi.
Inda duk dai idan dai an mutu ba imani ba, to an game da matsala, Allah ya kare. Kuma wannan wa'azi ne da Alkur'ani yake duk mutumin da ya sabbaba ya jefa al'umman manzon Allah a cikin wahala, ya jefa al'umma a cikin yunwa da ƙangi da tsada, a ce da dabarun wani aka faɗa wannan, duk da dai asali hakikatan Allah, amma akwai sababai. Duk wanda da dalilinsa da sababansa da ɓoye abincinsa da ƙara farashi ko na dala ko na abinci ko na menene, in dai da sa hannun mutum a ciki, to zai game da azaba mai kewayo wallahi. Wannan al'ibratu bi umumin lafazi la bi khusus sababi. Ba wai iya mutanen Annabi Shu'aib ake gaya ka ba, littafin mu ne Alqur'ani yake bayyana wannan. Duk mutumin da dalilin sa aka tsawwala wa al'umman manzon Allah tsada, musamman a yanzu da azumi yake towa, a ce wai musulmi ne mai la ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi, wai jiran azumi yake ya kama ya cutar da al'umman manzon Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kana ina lokacin da wasu mu da suke addini ba namu ba jira suke ranar addininsu ta zo su yi discount ɗin wani abu ma, su rage wa abin farashi, su yi raga-raga da shi, har kai ba musulmi ka je kana ɗiban gara ɓasa, saboda a sun fi ka sanin girman addininsu. Kai a baki ne abin, kai da baki kake magana. To wannan azaba mai kewayo tana nan, kamar yadda Annabi Shu'aib ya faɗa, tana nan kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar, rahimallahu abdan samhan idza ba'a, samhan idza qada, samhan idza ishtara. Haka dai annabi ya dinga addu'a ga duk mutumin da yake ɗan kasuwa ne, mai rangwame in zai saya, mai rangwame in zai sayar, mai rangwame in zai bada bashi, mai rangwame in zai je bin bashi, mai rangwame in zai biya bashi. To saboda haka dai Allah tabaraka wa ta'ala yake hakaita mana Annabi Shu'aibu ya ce,
ويا قوم أوفوا المكيال والميزان بالقسط.
ya ku mutane, ina fa gaya muku, ku cika mikiyal, ababen awo, wal mizana, da ababen ɗora nauyi, bil qisti, da adalci. Ba ce kai ka cuci kanka ba, amma ba ce ka cuci waninka ba, shine bil qisti, da adalci.
ولا تبخسوا الناس أشياءهم.
Kada ku tauye wa mutane ashiya'ahum, abubuwansu, duk na awo. Ashiya'ahum, gero ne, dawa ce, alkama ce, maiwa ce, masara ce, acca ce, shinkafa ce, omo ne, fulawa ce, ko ma me yadi ne, ashiya a Allah ce. Ba wai abubuwan cimaka kaɗai ba, ashiya'ahum, abubuwansu.
ولا تعثوا في الأرض مفسدين.
Kada ku yi taɓargaza a bayan ƙasa a halin kuna masu ɓarna, wato tauye kayan awo babban ɓarna ce. Dan al'umma suna shiga cikin yunwa, kana jin ana faɗar abubuwa, mutane sun rasa abin da za su ci a safe, sun rasa abin da za su ci da rana, sun kwanda yunwa, kuma in gari ya waye ma ba san me za a yi ba. Da yawa yanzu mutane sun ci kansa cikin wannan hali. Mutum ya wuni da yunwa, ya kwanda yunwa, kuma ya wayi gari wallahi bai san abin da zai ci ba. In kana jin labarin zaka kaman almara, mutane sun koma cin dusa, dusar abubuwa, wani ma dusar babu. Yanzu na jin wani shiri da wasu masu barkwanci suke, da gaske suke, suna yaushe rabon da ka karan malele, har cike yake baiwa a rediyo. Dan ka yaushe rabon da ka gan shi, ai sai tuna ma wani ce yaushe rabon da ka ji tsaki, in ka ji tsaki a gida ba an wadata ne. In ka ji kaza, ya ce yaushe rabon da ka ji shashaka, yaushe rabon da ka ji kaza. Ko jiyan nan, jiya Lahadi, billahi allazi la ilaha illa huwa, na fito na yi sallah a masallaci, zan na zo gurin abun hawa na kenan, wallahi tallahi wannan yazo, wannan yazo, daga ƙarshe dai wanda ce yake cewa, yace yalla bai ranka ne, ce wallahi ba yalla bai bane, almajiri ne wannan. Ya ganna fes ya lissafa mun wasu kwanaki da bai ci ya koshi ba, yace a yanzu ma ji nake kamar na faɗi. A jiya jiyan nan na tarkato abin da yake cikin aljihuna, wallahi kaf na bashi, ba sai na faɗi ko nawa bane. To mutane ana cikin wannan ƙangi, to duk wanda da sa hannunsa ba ake wannan, kada ya tsammanin zai gama lafiya. Za mu ji wannan nasoshi da Alƙur'ani ya mana magana akan lamarin Annabi Shu'aibu da kuma al'umma manzo Allah gaba ɗaya. Kar ku yi barna, wato Tauye abincin al'umma, duk mutumin da ya azabta da kai da abinci, to ko me za mutum na halaka zai yi. Yunwa ce take sawa a cin mushi, yunwa ce take sawa a ci abin da Allah ya haramta a ci. To saboda haka tauye kayan al'umma na abincin rayuwa babban bala'in barna ce, in ji Allah. Sai Annabi Shu'aibu ya ce, wa'azi fa nake muku, baqiyatullahi khairun. Kaga a nan baqiyatullahi ce, kaman ka ce ragowar Allah. Me ragowar Allah? Abinda ake nufi da ɗan kasuwa a nan da aka ce baqiyatullahi, wala Allah wani ya sau kayansa tun a 10,000 10,000, yanzu kuma kayan suna nan damfare a inda zai sayar, kuma kayan yanzu sun koma 15,000 5,000. Sai ya zo ya ce shi ma a hakan zai sayar, ko sai ya ma ƙara. A nan sai yake gaya 'yan kasuwa, yake cewa da za ku sami 'yar ƙaramar ribar ku taimaka, baƙi ya tullahi, ɗan abin da Allah ya bar muku na 'yar ƙaramar riba, 'yar ƙaramar ribar ake ne, 'yar ƙaramar ribar da kuka bi, khairun, shi ya fi alhairi.
Khairul lakum.
Shi ya fi alhairi gare ku in kuntum mu'minina, in dai kun yi imani, in dai imanin ku ya tabbata. Ko ku ana nufin a nan wanda duk ya aikata alhairi, sharaɗin karɓar aiki sai yana da imani. To ai galibi waɗanda muke wa Nabi Shu'aib, wato baƙiya, ɗan abin da ka samu, ɗan ragowar, ma'ana Allah ya wanzan maka, ba wai yawan riba ce arziki ba, kuma ba yawan riba ce albarka ba. Mutum zai iya tsawwalawa ya wahalar da bayan Allah, aje ya samu ribar miliyan 10 akan kayan da ya so miliyan 5, sai Allah ya jefa masa bala'in cuta, a ɗauke shi a jirgi a kai shi ƙasashen waje, sai an cinye kuɗin ribar kaf, sai ya warke ko ma ya ƙi warkewa. Wanda bai sa wannan bala'in hallakar da mutanen ba, shi kuma cutar ma bata kama shi ba, ko kuma in ma cutar ta kama shi sai ya jiƙa kanwa. Wa yake ba da lafiya ne? In an kai mutum Dubai, in an kai mutum asibitin Amerika ko na Ingila, da wanda ya jiƙa kanwa ya sha ko ya jiƙa darbejiya ya sha, wa yake ba da lafiyar hakikatan? Allah. To sai ya baiwa wannan mai shan darbejiya, sai ba shi lafiya. Shi kuma wanda ya je ya kashe waɗannan biliyoyin da ya cuci al'umma, sai ya kashe su tsaf, sai a ce to ya warke, ya dawo zero dai, da shi da wancan diri ɗaya, ko kuma ma ya ƙi ma warkewa gaba ɗaya, ya ƙi ma warkewa gaba ɗaya. Saboda haka baki ya tullahi a nan tana da ma'anoni da yawa. Ka iya fasarawa ɗan abin da ka samu na riba shine baki ya tullahi, ko kuma albarkar da Allah ya sa ma a cikin kasuwanci shi ake kira baki ya tullahi. Abin da Allah ya wanzan maka khairul lakum, shi fa alheri gare ku in kun yi imani, in kun kasance mu'mini.
Wa ma ana alaikum bi hafiz.
Amma iyaka ta wa'azi shine ma'anan nan, wa ma ana alaikum ba hafizin, ni ba mai kunku ba ne sai na je na ga me kuka yi. Ba zan dinga bin ku sai na je na ga lallai me kuka yi ba, ko ku bi hafizin, ba ni zan kare ku daga halaka ba, iyaka ta faɗa, faɗi ba faɗa ba. To daga nan kuma za ka ji halin waɗanda suka zama manyan diloli, manyan 'yan kasuwa. Wani dama sun fara harkar kasuwancin ba su san ma harkar halal da haram ba, kawai kuɗi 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 kawai, kawai a tara a tara. In ka tsaya ma ga ba kai Allah ka faɗa baka san harkar neman kuɗi ba, kai ma dan ba kai ba ne, haka za su faɗa. Ba sa jin wa'azi irin waɗannan da suka sha tafkar su. Mai wa'azin magana suke da Allah gafara, talauci ne ya dame shi. To irin wannan abu ga Annabi Shu'aibu, irin wannan an ga Annabi Shu'aibu dan ka faɗa yanzu ba wai bakon abu ba ne. Qur'ani ya faɗa daman cewar can na farkon da suka zama handamau ba sa jin wa'azi, sai suka ce,
Qalu ya Shu'aibu.
Sai manyan diloli masu cin haramun ɗin na ɓoye kayan mutane da cutan mutane da gallaza wa mutane suka ce, ya Shu'aibu, to wannan isgilanci ne ba, a salawatuka, lallai sallah ta girma. Dama wannan ɗan sallolin da kake yi iyakar ƙarshen da za a salawatuka sallolinka ne ta Amurka har suka riya ma, ya za ibadar ce ma har ta kai a ga ga sannu Ustaz an yi wa ana Allahu akbar da iskanci ma ke waɗa wannan. Irin wannan ne asalawatuka, sallolin naka ne.
Sahan ma suke umarta ka
أن نترك ما يعبد آباؤنا
mu bar abin da iyayenmu da kakanninmu suke bauta, mu ƙyale mu da naka. Sannu baƙo da zuwa. Eh, sallolinka ne suka balaga suke sawa mu bar abin da iyayenmu suke aikatawa.
أو أن نفعل في أموالنا ما نشاء.
Aw an naf'ala fi amwalina ma nasha'u. Ko sallolin naka ne suke umartar mu ma? Eh, an naf'ala wai mu ki aikata fi amwalina ma nasha'u. Har sallar ka ta kai haka, har ƙarfin addinin naka ya kai haka, yaushe aka yi ka? Shine dai izgilancin ai. Abin dukiyar mu ce fa, mu muke da jarin, mu muka san kasuwancin, mu muka tara. Yanzu sallar ka ce za ta hana mu aikata abin da muke ma na sha'u, mu sayar da kayan mu za mu ɗora farashi. Yanzu kai wa'azinka ne zai samu ya hana mu mai abin da za mu yi a kasuwar mu, ina ruwanka? Shine ma'ana fa. Me ya kawo kasuwa? Sanin kasuwanci kai ka san yanzu ɗan kasuwa ka to kai sanin kasuwancin kai to dai a can ya ce ma baki ya tullai yar karamar riba in ce albarka shikenan. Innaka la'antal alimur rashid.
إنك لأنت الحليم الرشيد.
Halin kai sannu ka je ba shi ke sannu sara, wato izgilanci ne da wato tahakkumi. Kaman yara za ka ga al'ada Hausa ko yarenmu, idan ƙaramar yarinya haka wata za ta yi mata kaza haka zai kuma tana ganin abin ba zai yiwu ba, ke da yake min kaza, sannu yaya, eh, ko sannu uwata, ai gaɓe ne ai, ke je ki ɗi min kaza kaza ya sannu uwata, ai ba uwata ta bace, ma'ana tana nufin ke ce ma uwata. To shine suke ga Annabi Shu'aibu, innaka la antal alimur rashid, lalle sannu mai haƙuri, lalle haƙuri ya kai, lalle akan lamarin mu kai, in dai dan mu daina ne, to sannu sarkin haƙuri za ku ka daɗe cikin haƙurin nan, dan ku ba daina za mu ba. Eh, sannu haƙuri za ka yi shekara 1000. Rashid, sannu shiryayye, ah, sannu shiryayye, a yau yau shiryayye, kai kamar kirari ne a nan, to gaɗe ne, gaɗe ne, sannu sannu mai haƙuri shiryayye, lalle za ka ci gaba da haƙuri kuwa har sai dutse ya yi kwai. Ar-Rashid, sannan shiryayye, lalle kana da aiki, shine fasaras, shine ma'anar. Eh.
قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي.
To yanzu kaga an masa gatse, an masa izgilanci. Kala sai Annabi Shu'aibu ya ce, ya qaumi, ya ku mutane na, a ra'aitum, ku bani labari, in kuntu ala bayyinatin, in a kaddara akan hujja nake, kuma a hujja yake, amma usulubi ne na wa'azi. Kullum kullum wa'azi yana da usulubi da matakai da yawa. Mai barna baya son ka nuna masa kai shiryayye ne, ya ba zan ka jefa masa shakku wataƙila kai ne shiryayye ko shi ne shiryayye, ko kuma ma irin wa'azin nan na yan gagararru ka ce duk ibada kan Allah ya ga dama zai sa ka a wuta, to mai barna sai ce yawwa, to za a zuba su malam kenan. Shi kuma mai barna sai ce to mutum zai gama ma iya barnarsa, zai iya gama iya barnarsa ma shiga rayu. To wannan usulubi ne, amma hakikatan bin Allah shi yake nema. Ba mutum ya dogara da cewa ai duk barnan mai barna Allah zai masa gafara ba, duk biyayya mai biyayya Allah zai masa azaba. Wancan usulubi ne. Kaga a nan cewa yayi in kuntu ala bayyinatin, in na kasance akan hujja yake, amma sai kawo in din shar'iyya. Eh, min rabbi, daga Ubangiji na, wa razaqani minhu, kuma Allah ya azurta ni da gaskiya da amana da wa'azi, rizqan hasana, ya bani arziki mai kyau.
على بينة من ربي ورزقني منه
In akan haka nake,
وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهاكم عنه.
ni yanzu akan abin da Allah ya ɗora min na annabta, na risala, na arziki, na rayuwar ma, in gaya muku abin da nake cewa haramun ne tauye mudu, haramun ne cutar da al'umma a kowace jiha. Wa ma uridu an ukhalifakum, ba na nufin in saba muku. Nan kuma eh fima an haku mana cikin abin da nake hana ku.
فيما أنهاكم عنه.
Yanzu wannan wani karatu ne kuma. Kai mai cewa Allah ya ce, annabi ya ce, kana so a bi, to aga kana kamantawa. Kada ka zo ka gama gaya mutane gaskiya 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 kuma kai maƙaryaci ne.
Kada ka gama gaya mutane amana, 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 amma kai maha'inci ne, mayaudari ne. Ba yadda za a yi wa'azinka ya tasiri bayan abin da ka haramta an ganka dumu-dumu kana yi, abin da ka ce a yi kuma an ga kwata-kwata ko kamantawa ba ka yi, ba ka ɗau hanyar da za a yarda da kai ba. Kuma Allah ba zai ba da tasiri cikin karatunka ba, cikin wa'azinka. Shi za ka ga wa'azi na tili a yanzu ana ta yi, amma sun kasa tasirantuwa saboda ɗabbaƙawa ce ta masu yin. Sai ya ce to ni wa ma uridu an ukhalifakum, ni ba ina nufin in saba muku ba, in saba da ku ila ma an haku mana cikin abin da nake hana ku, ni in hana ku kuma in zama na yi korar kare daga gindin ɗinya wayan a ci.
إلى ما أنهاكم عنه.
Ba haka na zo ba, abin da nake gaya muku shi za ku same ni a kai.
إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت،
Ba wani abu nake nufi ba illar islaha, sai islahi gyara na kawo masadatu gwargwadon iko na.
وما توفيقي إلا بالله.
Amma da wa'azina da niyyata da ba zan saba ba, wa ma tawfiqi, dacewa ta ba a gurin kowa nake nema ba, in ma na bi Allah, in na bi gaskiyar, to dacewa ta ba ta gurin kowa illa billahi, sai in Allah ya yarda. To haka mai wa'azi in ya gama ya ƙoƙarin kauce barna, ya ƙoƙarin ai koyi da shi akan gyara da ya kawo, amma kada ya kaddara dabararsa ce ko himmarsa ce ko ƙarfinsa ne. Wa ma tawfiqi illa billah, gamdakatar ɗina dacewa ta baya ga kowa sai ga Allah.
عليه توكلت وإليه أنيب.
Ga Allah na dogara kuma gare shi nake komawa. Har yanzu dai Annabi Shu'aib yana gaya wa al'ummarsa.
ويا قوم لا يجرمنكم شقاقي أن يصيبكم.
Ya ku jama'a ta, ƙiyayyata saboda na siffanci da bin Allah, ka san din na Allah. To da yawa za ga 'yan bariki kangararru ba sa ƙaunarsa, ko mai jahin can ga suka da to ya ce ƙiyayyar da kuke min, wa ya qaumi la yajrimannakum shiqaqi, ƙiyayyar da kuke min akwai saɓani tsakanina da ku, na zo da gaskiya ko ba kwa so, to wannan gaba da kuke min da ƙiyayya kada ya ɗauke ku,
أن يصيبكم مثل ما أصاب قوم نوح.
kada ya sa ku ƙi karɓar gaskiya. Wato idan gaskiya ta fito, kada ƙiyayyarka da mutum ta sa ya faɗi gaskiya ka ce ba gaskiya ba ce. Abin da yake gaya musu kenan, kada ƙiyayya ta da kuke min ku ƙi karɓar gaskiya. Amma abin da nake ji muku tsoro an yusibakum, idan kun ƙi karɓar gaskiyar nan dan ƙiyayya da kuke min, ina jin tsoron an yusibakum mithlu ma asaba qaumi nuhin. Ku tambayi tarihin mutanen annabi Nuhu. Qur'anin yana nuna wa Annabi Shu'aib kenan ya zo bayan annabi Nuhu. Ina jin tsoron kada bala'in da ya samu mutanen annabi Nuhu, me ya sabbaba musu kin karɓar gaskiya ko? To ina jiya muku tsoron bala'in da ya samu mutanen annabi Nuhu kada ya same ku. Me ya samu mutanen annabi Nuhu? Ai kowa ya sani. Me aka yi? Ruwa, tufana. Eh, to irin wannan bala'in na hallaka, abin da yake nufi ba wai ruwan tufana ba yake nufi ya zo. A ƙarshe dai idan ruwa ya ci mutane, me ya ƙarshen su? Mutuwa. Yauwa. To kada hallaka ta same ku.
مثل ما أصاب قوم نوح
Shine a misalin abin da ya sa mutanen annabi Nuhu ko mutanen annabi Hudu, su ma an hallaka su, ko mutanen Annabi Salihu da aka yi musu tsawa suka mutu.
أو قوم هود أو قوم صالح.
Idan kun ƙi ji ba za ku ƙi gani ba, ni ma ina gaya muku. Ka sun ce wai sallar ka ce ta hana kaza, sallar kaza, lallai wa'azi ya girma, lallai wa'azi ya girma, lallai ibada ta girma. To ne ina je muku tsoron wallahi idan kun ƙi irin abin da ya sa mutanen annabi Nuhu ko mutanen annabi Hudu ko mutanen Annabi Salihu, ina jin tsoron kai same ku. Kuma sai da ya inda rabon a sha duka, ai bari ba ta maganin komai.
وما قوم لوط منكم ببعيد.
Kun bi bai kuma ku tambayi mutanen annabi Lutu, garin su bai nisa daga garin ku ba. Kun san da yadda Allah ya ɗaga garin kifar. Kuma me ya jawo saba manzo? Saba wa manzo ne ya jawo musu. Garin mutanen Lutu, annabi Lutu ba nisa ya, kun san gurin. To ni ma kaga yana na musu, ni ma dan uwan waɗancan ne. Ni a annabta a risala dan uwan waɗanda ɗin nan sabo ɗin nan ne. Darajar da Allah ya ba su ni ma ina da ita, in kun ƙi ji ba za ku iya gani ba. An saba waɗancan an halaka, to ni ma ina je muku tsoro ku gane.
واستغفروا ربكم ثم توبوا إليه.
Ku yi istighfari fa. Kaji istighfari, istighfari. Wa ma kana Allahu mu'adhibuhum anta fihim wa ma kana Allahu mu'adhibuhum wa hum yastaghfiruna. Istighfari kenan. Allah mun tuba. Duk waɗannan bala'o'in da ake ta gani a koma zuwa ga Allah. Istighfari, hidimtawa al'umma, ciyarwa, abubuwa. Ku dai tuba, wa'azi kenan. Wastaghfiru rabbakum, ku nemi gafara Ubangijinku. Summa tubu ilai, ku tuba ku daina.
إن ربي رحيم ودود.
Ni na san Allah na alam mai lalan haƙuri kenan.
Mm.
Annabi Shabi ce inna rabbi, ni na tabbatar cewa Ubangiji na rahimun.
Mm.
Duk ɓarna da kuka yi rahimu ne. Eh, wadud, mai soyayya ne.
Mm.
Mai soyayya ne ga halittarsa, wadudin kenan. Mai soyayya ne. To yanzu ba duk wa'azin nan fa sun sha wa'azi.
قالوا يا شعيب
Mm.
Ba wai ba yanzu dai ka ji wa'azi, kai kanka ka sha wa'azi.
Mm.
Yanzu to ka kaddara ga mutanen Annabi Shaibu ne manyan yan kasuwan nan fa da suke azabtar da mutane, masu ɓoye kaza, masu ɓoye kaza. Qalu suka ce ya Shaibu, kai Shaibu tsaya.
يا شعيب
Mm.
ما نفقه كثيرا مما تقول.
Duk yawancin abin da kake faɗa ba ma gane. Duk ba mu gane ba, sake mu ji. Tashi ne ai tsiya mutum ya gama magana ce me kake? Ce na ce ma kaza, na ce ma kaza, na ce ma kaza, na ce ma kaza, ce Na ce to yanzu duk ba saurara shine ma na faƙa ba ma ji, ba ma ga duk yawancin abin da kake faɗa duk ba ma ganewa. Sun ba gane?
Mm.
Kuma sun ji. Zai ce ma na faƙa ba ma ganewa. Me kace ma?
وإنا لنراك فينا ضعيفا.
Yaushe ka taso?
Mm.
Lanaraka muna ganin ka ba'iban, raunanan ne, wanda ka fito a gidan girma ba, kai ba ɗan kowa ba, kai ba kowa ba. Haka dai karatun yake. Haka dai karatun yake.
Na'am.
Me kai, me ka tara? Kai da ba kai ba honorable ba, kai ba excellency ba, kai ba Alhaji wani ba, kai ba GON ba, kai ba OFR ba, haka fa kurin. Wa inna lanaraka, mu wallahi muna ganin ka ba'ifan, raunanan ne ba.
لنراك فينا ضعيفا.
Me za ka yi mana? Ba ka da wani ƙarfi a gurin magana ta an yi mutanen Annabi Lutu kaza, mutanen annabi, kai da ifi ne.
Mm.
Haka sannan Allah take sai turo abin da kai na ganin ka raina. Ana ganin dama ta, ina ganin dama fura. Eh, to da ifan raunanan ne muke ganin ka. Walau la rahaduka, wallahi ba dan yan jama'a ka ba ma.
ولولا رهطك لرجمناك.
Anan Qur'ani yana cewa duk mutumin da yake da mabiya ana tsoronsa. Rahadu mutum tara ne kurin ake faɗa. In ka ji Balarabe ya ce rahadu, mutanen da ba su kai 10 ba rahadu. Amma Annabi Shu'aibu a lokacin ya samu mabiya, ya samu almajirai za a kaddara, ko ya samu muridai, ko ya samu mabiya. To mabiyan mutum suna sawa in za a yi masa wulakanci sai an kalli gabas da yamma me zai faru, dan baka san da wanda yake tare ba. Ko in tsiyacce da ƙarfin wata ɗan ƙaramin wani ciki ya fi ka. Shi sa a nan sai ka ka ce walau la rahaduka. Wallahi wannan zafin wa'azin naka da kake da ba ma gane da wai ba dan jama'a ka ba. Larajam naka wallahi jefe kalami.
لرجمناك.
Wallahi in banda muna tsoron yan mabiyan nan naka, don wata kila akwai jan wuya a ciki. Larajam naka da mun jefe ka. Na fata bai jona. To shi sa ga zamani nan a yanzu duk wanda Allah ya bashi jama'a, Allah ya bashi arziki. Domin a cikinta akwai wani abu, su kansu kafiran sun yi shayinta. Walau la rahaduka, da ba dan jama'a ka ba, larajam naka. Wallahi da jefe ka zami.
وما أنت علينا بعزيز.
Anta alaina bi aziz. Kai ba wani babba ba ne. Kai ba wani babba ba ne. Kai ba wani gagararre ba ne. Kai ba wani daman da ifi ne kai. Kai ba azizi ba ne. Kai ba wani mai alfarma ba ne.
قال يا قوم
To Annabi Shu'aibu ya ce a'a, ya kome ya jama'a ta a rahadi, yanzu jama'a ta wace a azu ta fi barazana, ta fi ba ku tsoro da firgici alaikum gare ku min Allah.
أرهطي أعز عليكم من الله.
Ni ba Allah ne ce ku ji tsoro. Yanzu ashe ma Allah ya saka Ali ɗan saraki, wancan mai kukuma Ali ɗan saraki. Yana yi wa Sarkin Katsina waƙa, yana cewa mutane ba tsoron Allah suke ba, amma suna tsoron menene Usmanu na gogo. Eh, suna tsoron Usmanu na gogo. Da yawa mutane ba tsoron Allah suke ba, suna auna nauyin wa za su haikewa. Shin yana da mabiya? Yana da mataimaka?
Yana da masu kariya ne, jan wuya ne, ya yi kaza ne. Ya ce ke cewa ya qaumi, ya jama'ata, a rahadi yanzu jama'a ya ku wannan magoya bayana ne a azu alaikum suka fi ban tsoro a gare ku min Allah fiye da Allah. Kun riƙi umarnin Allah, Allah da nake tsoratar da ku shi, kun riƙe shi wara'akum, kun riƙi umarninsa, kun jefa shi bayan ku zuriyan can bayan baya.
واتخذتموه وراءكم ظهريا.
Kun jefa umarnin Allah bayan baya, kuna ganin Allah ba zai komai ba, kun fi ma jin tsoron jama'a ta.
إن ربي بما تعملون محيط.
Ubangiji na mai kewayo ne da duk abin da kuke aikata, kuma zai kama ku.
ويا قوم اعملوا على مكانتكم إني عامل.
Ya ku jama'a ta, imalu ala makatikum, to ku je ku yi aikin naku, ku je ku ci gaba, tunda kun ce ba kwa ji, ba kwa ganewa, ba da ni raunananne ne, ni ban isa komai ba, ba dan in jama'a ta ba ma da jefe ni za ku. Yanzu kaga ya gagare jifa kenan, amma dai ba za su ji ba. Sai ce to kowa ya je nasa aikin. Don kaga annabi ya ce kowa ya je nasa, to matsala ce. In ka ji annabi an ya ce ku saurara, ku jira, to matsala ce, ka gudu. Yawa.
سوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه
Da sannu za ku san wanda azabar da za ta kunyata shi za ku san kowaye, ko ni ko ku. Ai ku su. Eh, yukhzi, wanda za ta kunyata shi.
ومن هو كاذب.
Kadibun, za ku san wanda yake mai ƙarya ne. Ni dai mai gaskiya ne. Ai su ne maƙaryatan. Za ku san wanda yake maƙaryaci tsakanina da ku. Warta ibu, ku sa min ido, ku jira ni.
إني معكم رقيب.
Ni ma zan sa muku ido. Ni ma raƙibi ne, wato monita kenan. Ku sa min ido, za muku ido. An ja daga kenan. An zo Kano Allah. Ta ina? Ta annabin Allah. Akan fa kayan ciyarwa ne ake wannan. Saboda ba za su daina ba. Ina tabbatar maka manya-manyan da yawa 'yan kasuwa ba sa jin wa'azi. Allah ba sa ji. Ba sa ji, suna ji sun yi gum. Sun yi gum, sun tara yana stop. Eh, ina gaya maka wani sai ya riƙe za a fito da shi. Baka gama musu wa'azi a. Ya ce to a jira. Ba ku a jira. Ni ma mai jira ne, zan sa ido.
ولما جاء أمرنا نجينا شعيبا.
Allah ya gama magana, ya ce walamma ja'ahum amruna, da al'amarinmu, azabuna kenan, bala'una kenan, halakuna kenan, da al'amarinmu ya zo na halaka, najjaina shu'aiban. Annabi ya buka ce fita lafiya lafiya, fita lafiya lafiya, gaba salamun baya salamun.
والذين آمنوا معه
Da waɗanda wannan rahadu ɗin aka ce ku fita lafiya lafiya lafiya, ku fita lafiya lafiya, za ku gama.
برحمة منا.
Da rahama tamu, ba don ƙoƙarin ku ba, don mu muka kaddara ku yi aikin. Rahama Rasulullahi kenan.
وأخذت الذين ظلموا الصيحة.
Minna wa akhadhat allazina zalamu as-sayhatu, as-sayhatu kururuwa, ihu.
ظلموا الصيحة.
Aka turo mala'ika, daman za a halakar, mala'ika Jibrila yake sawa. In yi daram ƙara za a samu mutane duk sun mutu. Shine as-sayhatu, ihu, kururuwa. Akhadhat alladhina zalamu, ta kama waɗancan 'yan kasuwa da su za mu buga wallahi. Ta kama 'yan kasuwa a zalimai, ta kama masu ɓoye abincin al'umma suna ta narka musu kuɗaɗe, ta kama masu ƙara wa dala kuɗi, shegun kaya kenan, shegun kaya. Wai dala ta kai kaza, dala ta kai kaza. An kira mai yankan farce, ya ce farashi ya ƙaru. Aka ce kamar ya ce dala ce, ya ce to a almakashin dalar take, ya ce a'a, kuma yana da gaskiya. In ya yanke ma, in ya je saya da ana ba shi ₦100, to abin da yake sayar ya koma 200. Kaga dala ta jawo. In ka tare mai karar ce dala ta tashi, mai ɗata dala ta tashi. Wasu sun ɓuya, wasu kitatiman matsiyatan mutane, ko a kusa ko a nesa, suna fada dalolin kanta kanta. An ajiye ta tun tana ₦500, tunda su ba sa canja kuɗi a Amurka. Nan ne yake canje canje, tana nan in ita ce da kawai da kuɗin ka ajiye, in naira ne a banki, ka ajiye ₦10,000,000, ba ka yi aune ba ta da ₦5,000,000, kuma miliyan 10 ne. Saboda dabarun cutar da al'umma. To waɗannan kenan, wallahi da su alƙur'ani yake.
Don Qur'ani ba wai yau ba gobe ne ma shi. Shi Alqur'ani jibi ne. Azzalamu zalimai su waye azzalamu? Wanda suke zalunci ko wanda duk suka yi dabarun zaluntar al'umma, su ma za su game da tasu sayatun in ba su tuba ba. Eh, gara a ji da kyau.
Gaskiya.
Eh, zauna a ɗaki ana wannan wasan kwaikwayo da ƙwaƙwalen al'umma. Dalan nan masana suna cewa a shekaru 40 baya naira ta fi da daraja. Yau gashi saifa ga inda saifan nan ta ninka wannan saifa ta maƙotanmu.
Wallahi.
Kuma abin mamaki ma wannan nan ƴan uwanmu fa Nijar, shugaban ƙasar sa fa fitowa suka yi suka ce sun yanke wa ma buhun shinkafa, sun yanke masa farashi.
Yi wallahi.
Ana buhun gwamnati, buhun ƴan gwamnati nawa ake sai da shi yanzu ne? Yau a wannan shekara, yau dai ai 26 ga watan 2 na miladiya 2024, nawa ake sai da buhun?
Ya da shi ya wuce 75.
To ya kaji buhun shinkafa ya wuce naira 75,000. Amma abin da shugaban ƙasar Nijar suka yanke a saifa, na duba saifar shekaran jiya, na duba ta, na ga buhun bai wuce 39,000 ba a kuɗin Najeriya.
Najeriya.
Eh wallahi na buga, ai saifar ai ana turo min ita, bai wuce 39,000 ba a Nijar. Da ɗan Najeriya, ai mun afuwa masu iyaye a Nijar, da Allah ku mun afuwa, ai mana afuwa.
Na'am.
Misali ne, mu 'yan Kano ne, wallahi da wayanmu da mun san masu yawo da akwatin gilas daga 'yan Ghana sai 'yan Benin, eh an gane ko, da masu sai da cincin ɗin nan a fanke, duk yanzu sun gudu sun koma sun zama miliyoniyoyi kayan baka da ɗiya.
Misali ne.
Kuma wai Najeriya ita ce uwa, kai wannan uwa, wannan uwa, eh da yawa ɗan Najeriya sai ka je na cewa ɗan Nijar ne, ɗan Nijar, yanzu ɗan Najeriya fi ka abinci.
Ƙwarai kuwa.
Kana karwarwa ka gamu da mugaye.
Wallahi tallahi.
Kuna babbar uwa amma tana take yayanta. Na fata a gane wannan. To duk wanda da hannunsa aka yi zalunci akwai asayatu. Kar kai tsammanin mala'ika za a turo ya matsawa. A'a, akwai ta yadda Allah zai sa a yi matsawar. In aka yi ma asayatu sai ka daina ji.
Wallahi kuwa.
Bari a yi muku dalla-dalla.
Gaskiya.
Wannan ba mala'iku ne suke musu tsawa ba? Suka in aka yi tsawa ba kunne kurumce yake ba? Hakan nan mutum zai gama zaluncin Allah ya karya shi kuma gan shi ya daɗe ƙafafuwa babu, idon babu, kunnen babu, yana ta duru duru ɗan iska. Lokacin da yake da dama ne cutar da mutane. A ƙwace kuɗin, kuɗin su ƙare, gidajen su ƙare, ga rashin lafiya ta lalube lalube, an daka masa tsawa, dukiyar babu, lafiyar babu, kwanciyar hankalin babu, ko ya auro gagararriya ce ta cin ubansa a gida a rasa dalili, ko a ta haifa masa ‘ya'ya gagararru wanda za su dinga dukansa. An gane ko? Duk babu ta inda Allah baya kama mutane. Saboda haka mai nufin zaluntar al'umma yayi da kyau yana ji Qur'ani gaskiya ne, wallahi akwai ta inda za a haɗu da Allah.
Ƙwarai kuwa.
Ko kuma kawai wasu da cikin gidan da daddare su dinga makata yana wayo amma kar a ƙwace, ko kuma ya gama cutar mutanen kidnappers su ɗauke shi, su ce wannan su bin san ma an yi wannan cutar ba, shi dai Allah ne, sai su kame shi ya sai da abinci mai tsada ga al'umma, sai su cafke shi sai daji na miliyan 100 samu, su ce miliyan 200 ne kuɗin sako Alaji.
Ƙwarai kuwa.
A buga, a buga, a buga, suna ka gaya musu sako. An tura kuɗa ce sai an sai da gidajen, sai an sai da gidajen kaf, inda sa'a a sako shi. Kaga shi ma zai je kasuwa ya dinga saya da tsada. Ai da yawa in ka ga wani ya shiga cikin bala'i sai ka bai kai lafiya kuwa, me aka yi ne baba? An gama da uwa lafiya, ya ce lafiya. Uba fa, ƴaƴanka fa, matanka fa, a kasuwa fa, sai an yi bincike. Akwai ta inda ka taɓo Allah, akwai ta inda ka taɓo Allah.
Kai tsammanin wai mala'ikar Jibril, shi manzo Allah yana da wannan amana da aka ba shi a cikin al'umma, amma akwai ta gurin shiga. As-sayhat fa asbahu fi diyarihim jasimina, sai suka waye gari jasimina, sun durƙushe, duk sun mutu. Yanzu nan masu sawa kashi tsada, akwai lokacin da su ma in Allah ya kalle su za su durƙushe din. Me ya durƙushewa a kasuwanci? Ba jari karewa, jari ya kare a fara cin bashi. Tun yana wasan ɓuya da 'yan kasuwar sai ya gudu daga kasuwar ma. Wani ma zai zo ga 'ya'yan ga mata gaba ɗaya cika rigarsa da iska, ya tale ya tale. Dasimi na Qur'ani fa da yau muke fasara shi, kakai tsammanin wai mutane annabi ya ko kansu sun durkushe. A'a, kai ma in ka ki durkushe za ka yi wallahi.
كأن لم يغنوا فيها.
Kai ka ce ba su kasance ba, kai ka ce ba su.
ألا بعدا لمدين.
Allah ya ce to ku saurara, mun gama wa'azi. Ala, ku saurara, budan limadena, tir nesa da rahamar Allah da mutanen Madina.
كما بعدت ثمود.
Kamar yadda Samudawa suka yi nesa da rahamar Allah.
ولقد
Wala kada arsalna Musa, wannan magana dan Musa za mu yi gama tsaya ta annabi ya yau lokaci yayi. Eh, ka gane ko? Wannan shi sa Qur'ani muke jin daɗin sa, dan jiya ne, yau ne, gobe ne, jibi ne, ila abadul abadi ne. Saboda haka mun kunne ya ji, jiki ya tsira. Allah ya ba mu ikon aiki da abin da muke karantawa.
آمين.
Allah kar ka kaddara mu shiga cikin mutanen da suke gallaza wa al'umma.
آمين.
Allah kar ka kaddara mu duk dukiyar da za a ce sai da wannan za mu same ta, Allah kar ka kawo ta. Ka ba mu nutsuwa da kana'a alfarmar manzan Allah, ka rangwanta al'umma annabi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Lambar waya ta ita ce 0 7 0 36 23 27 21. Muna yin wannan wa'azi ne ba don mun iya ba, gwargwadon madadi da muka ji a cikin lamarin Alkur'ani muke kallon waɗannan nasoshi, ba littafin tafsiri ne a hannunmu ba. Amma dai alhamdulillah, da wancan mai waƙe ke cewa ni ba ilimi ne da ni ba, kuma ba ban san komai ba. Aka kada ranka da mu ba mu da ilimi, amma kuma ɗan abin da muka faɗa ba wai mun faɗe shi ba ne molanka, nassun Qur'ani ne. Allah ya ba mu dacewa. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.